بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Litinin, 11 ga watan Zulqa'ada, hijira na da shekara 1442, wanda ya daidai da 21 ga watan Yuni, miladiya shekara ta 2021. Hadisin mu na yau: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان، فيقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. رواه البخاري. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga babban sahabi Abu Huraira, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya. Wannan babban sahabi Abu Huraira shine rawaito, ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان. Ainihin babu wani ini wanda ainihin bayan Allah za su waye gari a cikin shi face akwai mala'iku guda biyu wanda suke sabka, ma'ana suna sabkowa daga sama su zo wannan duniya. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗayan su zai addu'a ya ce: Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ma'ana ya Allah, duk mai bayarwa wannan ka maida mishi cikin gurbin shi. Wa yaqulu al-akhar, ɗayan kuma zai ce: Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah, duk mai riƙewa, duk mai ruwa baya bayarwa, wannan ka bashi ainihin hasara. Ma'anar hadisin kenan taƙaice, Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan uwa, wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisai masu tarin yawa wanda suke kwadaitar da mu, suna kira a gare mu da mu kasance masu bayarwa, masu ainihin yin sadaka, masu yin kyaututtuka dan Allah subhanahu wa ta'ala kadai. Ma'ana babu wani ini, duk ainihin inin da aka wayi gari a ciki akwai mala'iku guda biyu da za su saukowa daga sama su zo duniya suna yin addu'a. Guda na cewa: ya Allah, duk mai bayarwa ka lullunka mishi, ma'ana ka bashi ainihin cikin gurbin abin da ya bayar. Ɗayan kuma yana addu'a yana cewa: ya Allah, duk mai riƙewa, mai kamewa, mai rowa baya bayarwa, wannan ka sa mishi hasara, ka bashi ainihin bala'i. Kenan uwa, mu kasance masu bayarwa, masu ainihin sadaka. Idan ana zancen bayarwa ko sadaka, ba dole sai ainihin mai kuɗi da yawa ba, dole sai ainihin dukiyarka ta kasance mai yawa bace ba. A'a, duk abin da ke gare ka kana yan uwanin wani dan uwanka a cikin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa: ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron wuta ko da daidai da baran dabino ne. Ma'ana babu abin da ke gare ka sai dabino, kana bara shi biyu ka umhani da kanka, ka umhani wani dan uwanka. Kenan ba dole sai ya kasance abu mai yawa ba. Abin da ake so shine mutum ya yi dan Allah subhanahu wataala kadai. A wani hadisi, hadisi kudusi, Allah subhanahu wataala yana cewa: ya ibn adam, anfiq unfiq alayka, ma'ana ya kai dan adam, ka bayar, ni kuma zan baka, ma'ana kai sadaka, ni kuma na ɗauki nauyin zan mayar ma aini a cikin gurbin abin da ka bayar. Ina yan uwa, mu kasance masu bayarwa, masu yin sadaka, masu ainihin kyautata niyoyinmu wajen ainihin bayarwa, ba tare da ainihin gori ba, ba tare da ainihin cutarwa ba, mu yi shi dan Allah subhanahu wa ta'ala kadai. Wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya sa mana albarka a cikin dukiyoyinmu, Allah ya sa mana albarka a cikin gidajenmu, a cikin iyalanmu, Allah ya sa mu kasance masu albarka a ko'ina, a kowane zamani. Allah ya sa mu kasance masu bayarwa da ciyarwa dan Allah subhanahu wa ta'ala kadai. Allah ya samu daga cikin bayin shi nagari wanda suke sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Marigaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa su huta. Mu da muka yi saura, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe mu na masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin walhalu kala-kala, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, Allah shine mai yayi damuwa. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira a cikin sauƙi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.